Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Inna ta zo tana yi wa malamin su Zaira masifa kan ba za ta koma makaranta ba, inda ya ce zai gurfanar da ita a gaban mai gari. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ka kai ni gaban Sarkin Katsina ma ƙarewar mai gari mana. Ke kuma munafuka, don ubanki tashi ki shige ciki. Kin zo kin zauna ana yi miki huɗu tsiya. Yarinya kullum bata iya komai ba sai janyo mana bala'i da masifa da yaye-yaye a ƙofar gida. Zan yi maganin rawar kanki ne. Yadda ta kai ma Zanira duka ya sa ta miƙewa da gudu ta shige gidan. Shi ma Malam Badamasi bai sake kula ta ba, ya bar ƙofar gidan rai a ɓace. Inna kuwa masifa ta ci gaba da zazzaga har sai da Sa'a da Karima suka fito suka shigar da ita cikin gida. Tana shiga ta hau dukan Zanira babu ji babu gani. Sai da ta mata lillis ta bar ta kwance tana numfashi da ƙyar. Zinira akwai taurin zuciyar tsiya da kafiya wani lokacin duk wahalar da take sha wajen Inna akan jima ba a ga kukanta ba idan ba ita ta so ba. Idan kuwa ka ga ta cika yawan kuka, to lalle abin ya kai babba a gare ta sosai. Inna na tsaka da ci gaba da jarabarta aka buga sallama. Sa'a ce ta amsa tare da nufar zauren gidan nasu nan ta ga wane ne. San kira mai shela idan abu ya faru a garin ne tsaye yana baza babbar riga. Tarsuna tana gaida shi dan dattijo ne sosai. Zai kai babansu ma a girma ko ma a ce ya fi shi. Tsohuwar taki tana nan ne? I baba, tana nan. To maza sanar mata mai gari na son ganinta. In ko ta ki zuwa cikin salama, to 'yan doka za su zo su kai ta da kansu. Ta zo tare da 'yar uwarki Zinnira. Sosai gabansa a ya faɗi. Amma ta daure cikin girmamawa ta amsa masa tare da juyawa cikin gidan. Inna ce ta dubi Sa'a cikin jin haushin Zinnira da bai gama sakinta ba. Ta ce, ke kuwa menene kika shigo wa mutane haka? Hala shegen can ne bai tafi ba ko ya ƙara zuwa ta zo. Kan Sa'a a ƙasa ta ce, a'a inna, san kira ne fa yake kiranki, wai ki je gidan mai gari ke da Zinni. Ki koma ki faɗa masa ba zan je ba. Inna, wallahi cayi fa idan baki je ba za a turo 'yan sanda su tafi da ke. Shiru innar ta kirjinta na bugawa, ta tsana harka da 'yan sanda. Dan tun sanda suka yi faɗa da Lamunde akan adashi aka kai ta kusa da ofishin 'yan sanda, sai da ta kwana 2 a hannunsu shikenan take shakkar su. Ba ƙaramin wuya ta ciwo a kwana 2n da ta yi wajen su ba. Amma a fili sai ta maze za ta ci gaba da masifa. Daga waje ta ji ana cewa, shin wai Asabe, saƙon mai gari bai iso gare ki ba ne? Kara ɗin san kira daga ƙofar gida ne ya katse mata masifar da ta yi nufin farawa. A tsorace Karima ta ce, innar mu, dan Allah ki je, tunda kin ga har da ita aka ce ku je. Kin san fa mai garin nan ba mutunci ne da shi ba wallahi, yana iya kira miki 'yan sanda. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa ta kai dubanta ga Zinnira da ke kwance barci ya fara ɗaukar ta. Tsawa ta buga mata wadda ta saka ta tashi a firgice babu shiri. Ran inna fal masifa ta sa Zinnira gaba, san kira na biye da su suka tafi gidan mai gari. A can suka iske Malam Badamasi. Tun daga nesa inna ta dinga antaya masa uwar harara. Kai ka ce idan ta zai faɗo ƙasa. Shi ko bai ma san tana hararansa ba dan hankalinsa da na mai gari da na fadawan gabaki ɗaya yana kan Zinnira da take ɗingishi. Ranka ya daɗe, kaga abin da nake faɗa maka ko? Da alama bayan barowa ta gidan dukanta ta yi. Ran mai gari ne a ɓace wurgawa inna mugun kallo. Ke dai Asabe baki gamawa da duniya lahiya in har baki canja halinki ba. A ce mutum shi dai bai san komai ba sai mugunta. Ke shikenan zuciyarki tamkar ta kafurawan farko. Kai Allah wadaran halinki wallahi Asabe. Shi dai Malam Sule bai sa'ar mace irin ki ba kwata kwata. Ya auri ta arziki, kin kore ta a gidan, kuma gashi nan kina gallazawa abin da ta bari. Wallahi ina mai tabbatar miki wata rana sai kin yi nadama, don wannan ya sai ta zame miki dan hakin da ka raina. Kan ina a ƙasa tana ta faman kunkuni, sai kumbura kumatu take yi gashi ba damar magana. Sai da mai gari ya ƙare mata zagi tas da gorin asalinta kafin ya ɗora da gargaɗi. To na jikin ce ba za ki sake barin yarinyar nan ta je makaranta ba. Ke ce kika sa ta ne?
Kan inna a ƙasa har yanzu ta ce, "Allah ya sauwaƙe ranka ya daɗe. Ni ko me ya ja mini kai ‘ya'yana boko? Ubana bai sa ni ba, to saboda haka ba zan kai ‘ya'yana su tambaɗe ba. Can abokan cin mushenta ne suka kai ta." "Iyi, ai shi abokin cin mushen nata da kike magana shine kika asirce ya koma kan yarki. Kin ga ashe ke ma abokiyar cin mushen tashi ce ko?" Malam Badamasi ya faɗa a harzike cikin katse inna. Babu wanda ya dakatar da shi, dan kowa ya san Babawo take nufi tunda shi ne ya tsaye tsayin daka har Zinnira ta shiga makaranta saboda tana so. Amma yaran gidansu daga firamare ba sa ci gaba. Sa'a ce ma ta ɗan fara sakandire ɗin, ita ma zango ɗaya ta yi ta gudu saboda wani malami ya dake ta. Inna ta je ta yi mishi tijara ta ce Sa'ar ba za ta sake zuwa ba. Daga nan kuma ba ta sake zuwa ɗin ba. Mai gari ne ya ci gaba da faɗin, "To bara na faɗa miki a gaban kowa ki riƙe a ranki. Yarinyar nan za ta ci gaba da karatunta har sai ta gama. Ni nan mai gari zan ɗauki nauyin ɗawainiyar karatun nata daga yau. Tunda an ce dama yaron da ya kai ta ya janye. Dama ya yi ne saboda Allah, amma saboda sharrin da kika yi ta ƙarƙashin ƙasa ya sa ya janye. Wallahi kin ji na rantse daidai da rana ɗaya yarinyar nan kika hana ta zuwa makaranta sai kin kwana a kusa da ofishin 'yan sanda. Kowa da ke nan ya shaida." A take duk suka amsa masa da cewar sun shaida, banda inna da ke ji tamkar za ta haɗiye zuciyarta ta mace. Zinnira kamaranta wani irin daɗi ne ya lulluɓe ta. Sai da mai gari ya ƙara ma inna dogon gargaɗi sannan ya sallame ta, banda Zinnira. Bayan wucewar inna, mai gari ya shiga yi wa Zinnira tambayoyi tana ba shi amsa kanta a ƙasa. Sosai tausayinta ya sake mamaye su, suka shiga yi mata nasiha akan muhimmancin haƙuri da kuma ribar da mai yin sa zai ci a nan duniya da lahira. Sannan ya damƙa amanar ta a hannun Malam Badamasi tare da tabbatar masa duk abin da za a buƙata na ɓangaren makaranta na Zinnira ya zo gunsa ya amsa. Daga haka aka sallame su bayan mai gari ya bata kyautar jaka 2.5, wato 500 kenan. Godiya ta musu sosai cike da girmamawa tare da addu'o'in fatan alkhairi, sannan suka taso ita da Malam Badamasi da ya rako ta har gida yana ƙara yi mata nasiha. Ko da Zinnira ta dawo gida ta tunanin inna za ta hukunta ta akan abin da ya faru a gidan mai gari. Amma sai ta ji shiru bata ce da ita ƙala ba. Sai dai ta ɗaure mata fuska fiye da yanda da take sakan mata. Sannan komai ƙanƙantar aiki ita ake kira ta yi, ko da su Sa'a kuwa suna nan a zaune. A kwana a tashi babu wahala wajen Ubangiji. Haka rayuwa ta ci gaba da shuɗawa, yau fari gobe tsumma a gidan su Zinnira. Ita dai bata san menene farin ciki ba ko jin daɗi a gidansu. Tun ran da suka je gidan mai gari da inna, sai ta sake ninka gallazawar da take mata fiye da da. Makaranta dai ta bar ta tana ci gaba da zuwa, amma kafin ta wuce ka'ida sai ta kammala ayyukanta. Idan kuma ta dawo za ta iske wasu suna jiranta sosai. Ga tallar riɗi da gyaɗa babu fashi a gare ta. Tsangwama wajen Karima da Tinene sai abin da ya gaba. Idan ka ji ta ji daɗi sai wajen Sa'ada yaya gajeje idan ta zo gidan. Shi dama baba ba a saka shi a lissafi, dan tamkar ba shi da wani amfani a gidan. Idan ma bai so ba sai a yi na a gona tun safe sai yamma zai dawo. Duk abin da inna za ta yi a gidan, ƙala baya iya cewa saboda tsabar tsoronta da yake ji. A haka su Zinnira suka fara jarabawar jiniyo ɗinsu. Zinnira ba wani ƙoƙari ne da ita sosai ba, sai dai tana da naci akan abu sosai. Duk abin da take so takan dage a kansa domin ganin ta cimma nasara. Hakan yasa san ba ta da wasa, musamman ma da ya kasance ita ɗin miskila ce ta gaske. Ga halin gidansu ya sake maida ta shiru-shiru da rashin son sakewa da mutane. Zuwa yanzu ta daina jin ciwon cikin nan da kasala, sai wata irin ƙiba take mai ban mamaki da haske. Kowa ya ganta sai ya tanka ta canjawar da ta yi na ƙanƙanin lokaci. Dan abin yana ba mutane mamaki sosai, musamman da aka san ba wani daɗi take ji a gidan nasu ba. Ita kanta innar ba ta gajiya da kallon Zinnira din a 'yan kwanakin nan. Sai dai tana yi tana jan tsaki da kuma ya mutse fuska. A yau ma da ta kasance Juma'a, bayan tasowarta a makaranta gida ta yau, dan jarabawa ɗaya kacal suka yi, wadda daga ita sai ta ƙarshe da za su zana. Cike ta iske gidan nasu da 'yan kawo lefen yaya Karima wanda aka kawo daga gidan su babawanta. Akwatuna uku zuƙa-zuƙa 'yan yayi.
Ita ce kuma budurwar farko da aka yi ma akwati uku a garin. Dan ɗaya suke yi kacal, suke haɗowa da wani riyo irin na sakawa 'yan yara kaya. Wasu ma ba su haɗowa da riyo, amma sai ga Babawo shi yayi har uku, kaya fal a ciki. Sosai hankalin Zinnira ya tashi, don zuwa yanzu dai ta tabbatar Babawo kan ya barta har abada. Simi simi ta lallaba ta shige ɗakin su tunda babu wanda ya ganta. Hankalin su yana kan kayan da aka kawo. Hijab kawai ta cire ta zauna tana haɗiyar zuciya da ƙoƙarin ganin hawayenta ba su zubo ba. Tsawon lokaci tana zaune, hayaniyar mata da yara na daɗa karuwa har da guda. Ganin abin nasu ba na kare ba ne, ta zame ta kwanta, hawayen da take ta ƙoƙarin dannewa suka shiga sulalowa a kumatunta. Daga haka ta lula duniyar tunani mai zurfi har bacci ya gaba da ita. Bata farka ba. Tim kake jin wani ƙarar dundu. A firgice Zinnira ta farka tana sosa gadon bayanta inda Karima ta dake ta. Munafuka 'yar bukulu, ashe nan kika zo kika buya kina bakin ciki da abin da aka kawo mini ko da abin farin cikin da ya same ni. To bara ki ji, sai dai ki mutu wallahi. Ni Karima kamar na zama matar Babawo na gama. Dan nan da sati 2 za a ɗora mana aure ma. Ta kare magana da ƙirƙilewa da dariyar rashin mutunci. Ita dai Zinnira ko ɗaga kai ta kalle ta bata yi ba. Ta kuma ƙi yarda kuka ya zo mata. Dan dama wani lokacin haka take da shegen taurin zuciya, musamman akan abin da ta tabbatar da nata ne aka yi mata fin ƙarfi. Haka Karima ta ci gaba da yi mata tijara har sai da yaya Gajeje da bata tafi gida ba ta shigo tana zaginta, sannan ta bar Zinnira. Karan farko da baba ya nuna tsananin bacin ransa akan abin da aka yi ma Zinnira, har ta kai sa da yi ma Karima faɗa. Dadda abin da ta yi ya faru ne a kunnensa kasancewar ya shigo gidan. Babu wanda ya iya magana har inna, dan ita kanta yau sai ta ji wani shakkar baban a cikin ranta. Dama an ce mai haƙuri bai iya faɗa ba. Dan murmushi Zinnira da ke a ɗaki a zaune har yanzu ta a ranta. A ranta kuwa tana mai tsananin jin tausayin mahaifin nasu da ta tabbatar an fi ƙarfinsa ne game da al'amarin gidan nasa, ba wai don inna ta gagare shi ba ne. Tun daga wannan rana su inna suka hau shirin biki. Dama can a shirye suke tsaf, dan sun daɗe suna jiran wannan ranar, dan dai kawai Babawa na te musu yawo da hankali ne kamar zai suɓuce. Sai kuma gashi cikin ƙanƙanin lokaci hankalin nasa ya sake dawowa gurin Karima a lokacin da basu zata ba. Lalle da gaske shirin biki ake yi sosai a gidan. Dan ba ma inna kaɗai ba, har yayarta Atina da ke aure a Rimaye ta shirya ma bikin. Ko kayan ɗakin Karima daga can aka yo su. Ita dai yaya Gajeje bata biye musu ba, sai ma nuna musu illar wannan abin da suke yi. Sai ma nuna musu illar wannan auren da suka kulla take yi, dan ta tabbatar an cuci Zinira. Tun abin bai kai haka ba take mai na magana, amma bata saurare ta ba, sai ɓacin rai da ke biyo baya tsakaninsa akan hakan. Zuwa yanzu kuma da ta tabbatar sun yi nisa, sai ta zuba musu ido. Na akwai ranar ƙin dillanci ai, kuma nasihar baba ta shige ta, dan shi ma da kansa ya ce ta bar su, kar ta sake cewa komai akan auren. In har an cuci Zinnira ne akan hakan, Allah baya barci. Tun da aka kawo lefe lafiya tema Zinira karanci, a haka ta daure take komai a rayuwarta yanda ta saba. Har ma ta gama zana jarabawarta ɗaya da ta rage ranar Litinin, sun kammala junior secondary school kenan, sai jiran result kuma ya fito, daga nan a ga abin da Allah zai yi. Biki kam da ya shirya shi ake sosai kamar yau ne aka fara aurar da ya a gidan. Ita dai Zinira nata ido ne kawai, sai idan ta keɓe ne takan sha kukan zuci. A ran da aka saka Karima a lalle jikinta ya yi tsanani har ta kai sai da ta kwanta a dole. Cike da damuwa yaya Gajeje ta takura mata ta ci alala da suka girka a gidan saboda baki da suka zo daga dangin su inna. Da ƙyar Zinnira ta iya cinye guda ɗaya sai amai. Kowa ya tausaya mata, ana te mata sannu, har ma wata ƙanwar inna na cewa shawara ce a nema mata sassaƙe ta sha. Ita dai ba ta iya magana sai amsawa da kai kawai da take yi. Ta koma ɗaki ta kwanta saboda yadda take jin jikin nata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.